Wani sabon mataki ne da ƙasar Faransa da ƙasar Ingila ke shirin ɗauka akan ƙasar Falastin ke shirin baiwa mutane da dama mamaki. Kasance waɗannan ƙasashen guda biyu sun kasance suna daga cikin ƙasashen da suke goyon bayan hare-haren ƙasar Israel. Amma yanzu waɗannan ƙasashen guda biyu sun bayyana cewa sun amince da ƙasar Falastin a matsayin ƙasa mai 'yancin gashin kanta. A 'yan kwanakin nan dai ne shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya bayyana cewa a watan Satumba ne zai ayyana ƙasar Falastin a matsayin ƙasa mai 'yancin gashin kanta. Kuma kwatsam aka ji ƙasar Birtaniya tana take mata a baya, inda ta bayyana cewa ita ma a watan Oktoba za ta ayyana ƙasar Falastin a matsayin ƙasa mai 'yancin gashin kanta. An bai da dama daga cikin mutane ke ci gaba yi, wani dalili ne ya sanya waɗannan ƙasashen guda biyu suka juya wa ƙasar Israel baya? Inda a farko su ne daga cikin manyan-manyan ƙasashen da suke cikin ƙungiyar NATO suke goyon bayan ƙasar Israel. Kalamin Macron, Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa wannan abun da shugaban ƙasar Faransa ke yi babban kuskure ne. Idan aka bar ƙasar Falastin, za ta mamaye ƙasar Israel nan gaba. Da ƙari, Emmanuel Macron ya bayyana cewa in kwanakin nan za su kai kayan agaji a Gaza. Ci gaba Falastina yunwa sakamakon halin yunwan da suke ciki a halin yanzu. Karin ko shugaban ƙasar America Donald Trump bayyana cewa tun ba a yayi da ƙasar Israel su daina kai waɗannan harara a zirin Gaza. Malafin ƙasar Israel ne da kuma Prime Minister ƙasar Israel Benjamin Netanyahu da ya kunnen uwar shago ya ki sauraron wannan shawarar tashi. Amma shin me ra'ayin game da waɗannan manyan-manyan ƙasashen Turai guda biyu da suka ce za su ayyana ƙasar Falastin a matsayin ƙasa mai 'yancin gashin kanta? Mu haɗe a comment section. Allah ka mana jagora.